Hikayoyin dare 1001. Da sunan Allah marahamci majinkai, godiya ga Allahu Ubangijin talikai, salati da aminci da wamammu su tabbata ga shugaban manzanni, shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa har zuwa ranar sakayya. Bayan haka, hakika tarihin magabata ya zamo darasi ga al'ummar da ke biye da su har zuwa ƙarshen zamani. Domin mutum ya yi la'akari daga abubuwan da suka auku da al'ummar da suka gabata, ya ɗau darasi, ya kuma yi nazari cikin labarun al'ummar da suka shuɗe da abubuwan da suka auku da su, ya tsawato, ya wa kansa wa'azi. Sarki ya tabbata ga wanda ya sanya tarihin magabata abin koyon darasi ga al'ummar da ke biye da su. Daga cikin ire-iren darussan da za a iya koya daga al'ummar da suka gabata, akwai wasu darussa da ke a cikin littafin da ake kira Hikayoyin Dare 1001, wanda ke ɗauke da abubuwa iri daban-daban na ban al'ajabi da mamaki. A da can, an rawaito hikaya cewa a wani zamani mai tsawo da ya shuɗe, akwai wani hamshakin sarki daga cikin sarakunan daular Banu Sasana, wanda ya yi mulki a wasu tsibirai na yankin Indiya da China. Wannan sarki na da fadawa da hadimai da askarawa masu tarin yawa. Kazalika yana da ‘ya'ya maza jarumai biyu, wa da ƙaninsa. ‘Ya'yan nasa biyu duk sun kasance jarumai ne. Sunan babba daga cikin ‘ya'yan nasa biyu Shahriyar. Bayan rasuwar mahaifin nasu sarki, Shahriyar shine ya gaji sarautar ƙasar, ya mulki al'ummar ƙasar kan tafarki na adalci da amana. Hakan ya sanya al'ummar ƙasar suka ƙaunace sa. Shi kuwa ƙanin nasa ana kiransa Shahi Zaman, shine sarkin da ke mulki a yankin Samarkando na Ajamawa, wanda ke ƙarƙashin ikon mahaifin nasu. Kazalika shi ma yana gudanar da mulkinsa a cikin jama'arsa bisa adalci da amana. Lamura ba su gushe ba, suna daidaituwa a tare da su, kowannensu yana mulki a ƙasarsa kan tafarki na adalci da kyautatawa ga al'ummar ƙasarsa har tsawon shekaru 20. Ana nan, ran nan sai babban sarki mai suna Shahriyar ya ji a ransa yana matuƙar shauƙin ganin ƙaninsa, yana matuƙar shauƙin ganin ɗan uwansa sarki mai suna Shahi Zaman. Sai ya yi umarni ga wazirinsa cewa ya tafi zuwa masarautar ƙanin nasa su taho tare. Wazirin ya yi na'am da umarnin sarkin. Ya kama hanyar zuwa masarautar sarki Shahi Zaman. Wazirin bai gushe ba, tafiya yake har ya isa ga masarautar cikin aminci. Ya shige fadar sarkin ya isar da gaisuwar sarki Shahriyar. Ya kuma sanar da shi cewa yayansa sarki na shauƙin ganinsa. Ba tare da wata wata ba, Sarki Shahi Zaman ya yi na'am da buƙatar ɗan uwansa. Ya kintsa domin ziyartar masarautar ɗan uwan nasa. Ya yi umarni aka shirya masa dawakai, ya sanya wazirinsa ya yi mulki a madadinsa. Sannan ya kama hanya ya fice daga gari da niyyar zuwa masarautar ɗan uwansa Shahriyar. Yayin da yake kan hanyarsa ta tafiya, a cikin dare sai ya tuno da wani abu da ya manta a gida. Take ya juya ya koma gida. Da isarsa gidan ya wuce ɗakinsa, ya shige ciki. Kwatsam sai ya tarar da matarsa na kwance kan gadonsa, tana mai rungume da wani bakin bawa, suna lalata da juna. Da ya ga haka kuru-kuru da idanunsa, sai ya ga duniyar baki ɗayanta ta zame masa duhu a idanunsa. A zuciyarsa ya ce, idan har ya kasance haka na faruwa a gidana tun kafin in bar gari, to yaya lamarin lalatacciyar nan zai kasance? To yaya lamarin lalatacciyar nan zai ci gaba da kasancewa idan na tafi zuwa garin ɗan uwana na jima a can? Ba tare da wata wata ba, take ya zaro takobi, ya fille kawunansu su biyun duka. Sannan ya ɗauki abin da ya zo ɗauka, ya fice ya je ya riski tawagarsa suka ci gaba da tafiya. Shahi Zaman bai gushe ba, tafiya yake cikin yanayi na kunci da ɓacin rai har ya isa ga mashigar garin ɗan uwansa Shahriyar. Ɗan uwan nasa yi farin ciki matuƙa, shi da kansa ya fito har wajen gari domin ya yi har wajen gari ya yi wa ƙanin nasa kyakkyawar tarba. Ya yi farin ciki sosai da ganin ƙanin nasa, ya sa aka ƙawata garin da ado. Bayan haka, Shahriyar da ƙaninsa suka yi tattaki zuwa cikin fada, suka zauna tare da junansu cikin raha da annishuwa. Jim kaɗan sai Shahi Zaman ya tuno abin da matarsa ta aikata a gidansa a ɗakinsa tare da bakin bawa. Take sai ya ji bakin ciki mai tsanani ya mamaye masa zuciya. Yanayinsa ya sauya, jikinsa ya yi rauni.
Da ɗan uwan nasa ya gansa cikin wannan hali, sai ya zaci ko don baro masarautarsa da yi ne ya sanya shi cikin wannan hali. Ya sanya ya shiga cikin wannan hali, sai ya ƙyale shi, bai ce da shi uffan ba. Suka ci gaba da kasancewa haka. Shahi Zaman na cikin halin kunci. Ana nan, bayan kwana 2, sai Shahariyar ya ce da ƙanin nasa, ya kai dan uwana, na lura cewa tun ranar da ka taho jikinka ya yi rauni, yanayinka ya canza, me ke faruwa da kai? Shahi Zaman ɗin ya ce da shi, ya ɗan uwana, ka sani a cikin zuciyata akwai ciwo mai raɗaɗin gaske. Sai Shahi Zaman ɗin ya ƙi sanar da Shahriyar hakikanin abin da ke damunsa. Sai Shahriyar ɗin ya ce da shi, sai Shahriyar ya ce da Shahi Zaman, to tunda haka ne, ina so ka biyo ni mu tafi zuwa daji, mu yi farautar namun daji, wala Allah zuciyarka ta samu raha da sukuni. Sai dai Shahi Zaman ya ƙi amincewa da tayin da ɗan uwan nasa ya masa. Sai Shahriyar ɗin ya fice ya yi tafiyarsa, ya ƙyale Shahi Zaman a gida zaune shi kaɗai. Jim kaɗan bayan ficewar sarki Shahriyar zuwa farauta, shi kuwa Shahi Zaman ya kasance zaune a wani wuri da a cikinsa akwai wasu tagogi da suke fuskantar lambun shaƙatawa da ke cikin gidan sarki Shahriyar. Sai Shahi Zaman ɗin ya ɗan ɓullo da kansa ta taga. Daga can nesa ya ga an buɗe ƙofar ɓangaren matar sarkin. ‘'Yan mata kuyange guda 20 suka fito, kazalika maza bayi su ma su 20 suka fito ta ƙofar da aka buɗe. Matar ɗan uwan nasa tana tsakiyarsu, suka yi tattaki zuwa dab da wani tafki. Suka yi tattaki zuwa dab da wani tafkin ruwa da ke cikin lambun. Sannan dukkaninsu suka tuɓe tufafinsu, suka zauna tare da junansu. Sai matar sarkin ta ce da ɗaya daga cikin bayi mai suna Masa'udu, ya kai Masa'udu, kwatsam sai ga wani bakin bawa ya gabato dab da ita, ya rungume ta, ita ma ta rungume shi. Haka zalika sauran bayi da kuyangi su ma suka aikata irin yadda matar sarki da Masa'udu suka aikata. Ba su gushe ba a wannan wuri suna aikata masha'a da baɗala game da rungume-rungumen junansu, suka sheke ayarsu har zuwa faɗuwar rana. Da sarki Shahi Zaman ya ga abin da suka aikata kuru-kuru da junansu da idanunsa. Da sarki Shahi Zaman ya ga abin da suka aikata kuru-kuru da idanunsa, a zuciyarsa sai ya ce, wallahi baɗalar da aka yi a gidana ba ta kai wannan muni ba. A ransa sai ya ji damuwa da takaici sun gushe. Sannan ya ƙara da cewa, wallahi wannan lalatar ta fi ta gidana muni. Daga nan ya zauna ya ci gaba da ciye-ciye. Bayan wani lokaci sai ga yayan nasa Shahriyar ya dawo daga farauta. Suka wa junansu musabaha. Sarki Shahriyar ya dubi kaninsa Shahi Zaman, ya ga lallai yanayinsa ya sauya, launin jikinsa ya daidaita, babu sauran damuwa a tare da shi. Gashi yana cin abinci yadda ya kamata. Shahriyar ɗin ya yi mamaki matuƙa sosai, ya ce da Shahi Zaman, ya kai dan uwana, kafin tafiya ta farauta, na lura na ga jikinka ya yi rauni, kana cikin damuwa, amma a yanzu na dawo na tarar da kai cikin walwala da annishuwa. Ka sanar da ni abin da ke faruwa da kai. Sai Shahi Zaman ɗin ya ce, zan sanar da kai dalilin da ya sanya ka ganni cikin halin kunci da damuwa, amma ka min afuwa game da abin da zan faɗa maka na dalilin kasancewa ta cikin walwala da annishuwa. Shaharyar ɗin ya ce da shi, da farko ina so ka sanar da ni dalilin da ya sa ka shiga halin kunci, jikinka ya yi sanyi. Shahi Zaman ya ce, ya ɗan uwana, ka sani cewa tun ranar da ka aiko wazirinka zuwa wurina kana buƙatar ganina. A wannan rana na shirya na kama hanya ina tafiya har na fice daga gari. Can da tsakar dare na tuno da wani abu muhimmi da na manta a gida, wato tsarabar da na taho maka da ita. Take sai na juya na koma gida domin in ɗauko abin da na manta. Da isata gida, na wuce ɗakina. Kwatsam sai na iske matata kwance kan gadona tare da bakin bawa, suna masu rungume da junansu. Take na zaro takobi na fille musu kayi. Tun daga wannan lokaci na tsinci kaina cikin halin kunci da bakin ciki. A koda yaushe tunanin abin nake yi a raina, har ya zuwa lokacin da na iso gunka. Wannan shine dalilin da ya sanya na shiga halin kunci da damuwa. Abin kuma da ya sanya ni farin ciki da walwala, kamin afuwa, ba zan iya ambata maka ba, saboda yayi muni matuƙa sosai. Sai Shaharyar ɗin ya ce, ina mai haɗa ka da Allah, ka sanar da ni abin da ya sanya Ka farin ciki? Ka sanar da ni abin da ya sanya ka farin ciki. A nan sai Shahi Zaman ɗin ya labarta masa duk abubuwan da ya gani sun faru a lambu. Da Shahriyar ɗin ya ji zancen sa ya ce da shi, ba zan ƙaryata ka ba, ba zan ƙaryata zancen ka ba, amma hakika ina burin ganin abin ya faru a gaban idona. Sai Shahi Zaman ɗin ya ce da shi, to idan haka ne, gobe ka sanar a fada cewa za ka sake tafiya farauta. Idan suka isa zuwa wajen gari, sai ka zame ka taho gida, za ka gani kuru-kuru da idanunka abin da zai auku a fadarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, Shahariyar ya sa aka yi shela a fadarsa cewa da safiyar gobe zai sake tafiya farauta. Da washe gari, askarawa suka shirya suka ɗau rumfar sarki suka nufi wajen gari da ita. Sarkin ya tafi tare da su, sannan ya zauna cikin rumfar da aka kafa masa. Ya kirawo wasu daga cikin hadimansa ya ce da su, kada wani ya kuskure ya shigo nan ciki inda nake zaune. Sannan sai ya tashi ya canza tufafinsa. Sannan sai ya tashi ya canza tufafinsa. Ya ɓadda kamanni, ya sulale daga rumfar ba tare da wani ya ankara da shi ba. Ya koma gida inda ɗan uwansa ke zaune. Ya zauna kusa da tagar da take fuskantar lambu. Ya zauna kusa da tagar da take fuskantar lambu. Jim kaɗan sai gashi an buɗe ƙofar ɓangaren matarsa. Matar tasa ta fito tare da kuyangi da bayi. Suka shiga lambu suka aikata kamar yadda ɗan uwansa ya labarta masa har zuwa yammaci. Hankalin sarki Shahriyar ya kaɗu matuƙa sosai bayan ya shaida lamarin ƙuru-ƙuru da idanunsa. Sai ya tuno wata waƙa da wani mawaƙi ya yi. Sai ya tuno da wata waƙa da wani mawaƙi ya yi akan mata, yake cewa, kada ka amince wa mata, kada ka amince da mata ko ka yarda da alƙawuransu. Yarjewarsu da fishinsu haɗe ke da farjinsu. Sukan nuna soyayyar ƙarya alhali yaudara ce cike da su. Yi la'akari da ƙissar Annabi Yusufa za ka fahimci kaidinsu. Ko ka manta Iblisa ya fidda Adama daga aljanna a dalilinsu? Bayan haka, sai Shahriyar ya ce da ɗan uwan nasa Shahi Zaman, tashi mu fice daga wannan fadar, mu shiga duniya, mu ƙyale sarautar mu, a yanzu ba mu buƙatar ta. Yawon duniya za mu shiga, ba za mu dawo ba har sai mun ba za mu dawo ba har sai mun gani kuru-kuru da idanunmu. Shin akwai wani mutum mai iko da mulki kamar mu da aka taɓa yi masa irin yadda aka mana? Shin akwai wani mutum mai iko da mulki kamar mu da aka taɓa yi masa irin yadda aka mana ko kuwa? Idan ko ba haka ba, to wallahi mutuwar mu tafi rayuwar mu amfani. Shahi Zaman yayi na'am da buƙatar ɗan uwan nasa cewa su shiga yawon duniya. Daga nan sai suka fice daga fadar a ɓoye. Daga nan sai suka fice a fadar a ɓoye ta ƙofar baya ba tare da wani ya ankara da su ba. Suka nufi dajin Allah. Ba su gushe ba tafiya suke a cikin daji kwana da kwanaki har izuwa wani lokaci da suka isa ga wani teku wanda a gefensa akwai wata bishiya da ke dab da wani tafki da matafiya ke shan ruwa daga ciki. A nan suka tsaya shan ruwa daga cikin tafkin. Sannan suka zauna ƙarƙashin bishiyar don su huta gajiya. Zaman su a gun ba da jimawa ba. Zaman su a gun ba da jimawa ba, kwatsam suka ga ruwan tekun na motsawa, yana tashi sama tamkar guguwa. Sai suka ga wani bakin hayaki ya bullo daga cikin kogin ya nufi sararin samaniya. Sannan ya tattare wuri ɗaya ya nufo inda suke zaune. Ganin haka ya sanya suka razana matuƙa, suka ruga a guje zuwa saman bishiya, suka ɓuya a samanta don tsirar da rayukansu. Suka zura idanu don ganin abin da zai auku. Jim kaɗan sai ga wannan hayaki da ya bullo daga cikin kogi ya canza halitta, ya zama jibgegen ifritu, ya zama jibgegen aljani ifritu cikin surar ɗan adam. Cikin surar ɗan adam mai tsawo da faɗin jiki, yana ɗauke da akwati a kansa. Sai ya taho ya zauna ƙarƙashin bishiyar da suke laɓe kanta. Ifritun ya zauna a ƙarƙashin bishiyar, ya ajiye akwatin a gabansa, ya buɗe ya fiddo da wata kwalba daga ciki ya buɗe. Ya buɗe ya fiddo da wata kwalba daga ciki. Ya buɗe, sai ga wata kyakkyawar budurwa ta ɓullo daga cikin kwalbar, tana haskawa tamkar hasken rana, kamar yadda wani mawaƙi ya ce a cikin waƙarsa. Ta haska duhu, duhun ya zama haske. Da haskenta ne hantsi ma yake haske. Da haskenta rana Daga haskenta rana ke ara ta yi haske, taurari da wata da haskenta suke haske. Sai Ifritun ya dubi budurwar ya ce, "Ya ke sarauniyar ‘yantattun mata, wacce na sato ta a daren bikinta. Zan ɗan yi barci kaɗan." Sannan sai ya ɗaura kansa a kan cinyoyinta ya yi bacci. Jim kaɗan, bayan barci ya ɗauke Ifritu, sai budurwar ta ɗago da kanta, ta dubi saman bishiyar, ta hango sarakunan biyu na laɓe saman bishiyar. Nan take ta saukar da kan Ifritun daga kan cinyoyinta, ta ajiye shi ƙasa, ta miƙe tsaye da ƙafafunta, ta yi musu nuni da cewa, "Ku sauko ƙasa, kar ku ji tsoron wannan aljanin." Jikinsu na karkarwa suka ce da ita, "Dan Allah ki mana afuwa, dan Allah ki mana rai, ba za mu iya ba." Sai ta ce da su, "Wallahi idan ba ku sauko ba, zan tayar da Ifritu ya muku mummunar kisa." Jin haka daga gare ta ya sa suka razana matuƙa sosai. Cikin hanzari suka sauko suna karkarwa. Bayan haka sai ta kalle su ta ce da su, "Ku matso, ku matso ku sadu da ni, ko in farkar da Ifritu ya halaka ku." Nan ma suka razana sosai. Shaharyar ya ce da Shahi Zaman, "Dan uwa, ka aikata yadda ta umarce ka." Shahi Zaman ya ce, "A'a, ba zan yi ba, sai kai ka aikata tukun." Suka riƙa jayayya a tsakaninsu. Sai ta ce da su, "Na ga kuna jayayya, idan fa ba ku matso kun yi abin da na faɗa ba, abin da na umarce ku da shi ba, zan tayar da Ifritu ya muku mummunar kisa." Jin haka daga gare ta yasa suka ji tsoro, suka ji tsoron kada ta tayar da Ifritu ya halaka su. Sai suka gabato suka aiwatar da abin da ta buƙata. Bayan sun kammala, sai ta ce da su, "Ku tashi tsaye." Sai ta sanya hannunta cikin aljihunta, ta fiddo da wata 'yar ƙaramar jaka da ke ɗauke da zobuna guda 570, ta ce da su, "Ko kun san abin da ke cikin jakan nan?" Suka ce, "A'a, ba mu sani ba." Ta ce, "Zobuna ne guda 570 ke a ciki. Masu waɗannan zobuna dukkaninsu sun aikata irin yadda kuka aikata da ni, irin yadda kuka aikata da ni a yanzu, kuma a lokacin da aljanin nan ke bacci. Duk wanda na sa ya sadu da ni, bayan ya kammala sai na karɓe zobensa. Don haka kuma ku miƙo mini zobunan ku biyu duka." Cikin hanzari suka cire zobensu suka miƙa mata. Bayan nan sai ta ce da su, "Shi kuma wannan aljani da kuke gani, shi kuma wannan aljani da kuke gani yake barci, ya sato ni ne tun a ranar bikina, ya sanya ni cikin kwalba, ya sanya kwalbar cikin akwati, ya kulle akwatin da kwaɗo guda bakwai, ya ɓoye ni can ƙarƙashin teku, ya ɓoye ni can ƙarƙashin teku mai zurfi, ta yadda ɗan adam ba zai iya isowa inda nake ba. Amma shi bai san cewa mu mata, amma shi bai san cewa mu mata idan muka so aikata abin da ranmu ke buƙata, babu wani mahaluki da zai iya dakatar da mu." Sarakunan suka yi mamaki sosai da jin zancenta, suka ce da junansu, "Idan ya kasance aljani ne wannan, wanda ya fi mu ƙarfin iko, kuma ya mace ta yi masa fiye da yadda aka mana, to lallai hakan zai zamo abin huce takaici a gare mu." Daga nan sai suka juya suka kama hanyar komawa gida. Da isar su gida, Sarki Shaharyar a fusace shiga gidan, ya nufi ɗakin matarsa ya fille mata kayi. Ya nufi ɗakin matarsa ya fille kanta. Haka zalika ‘yan mata kuyangi da bayi da ke cikin fadar duk ya sa aka fille musu kayi. Babu wata mace da ya ƙyale a cikin fadarsa, duk ya sa an kashe su. Daga wannan lokaci sai ya zamana a kullum Sarki Shaharyar zai auro ɗiya mace budurwa ya kawo ta fadarsa. Da zarar ya biya bukatarsa daga gare ta, sai ya sa a kashe ta a cikin daren. Bai gushe ba yana aikata haka har tsawon shekaru 3. Hakan ya sa hankalin iyaye mata ya tashi matuƙa sosai, suka kiɗime, ‘ya'yansu suka tsere daga garin don tsirar da rayukansu. Haka sarkin ya ci gaba da aikatawa har izuwa wata rana da aka wayi gari babu ɗiya mace budurwa a wannan gari. Duk sun tsere zuwa wasu ƙasashen. Duk sun tsere zuwa wasu ƙasashe. Ana nan, ran nan sai Sarki Shaharyar ya umarci wazirinsa cewa ya nemo masa ɗiya mace budurwa da zai aura kamar yadda ya saba yi. Wazirin nasa ya fice daga fada, ya je ya zaga gari kaf, bai samu ɗiya mace budurwa ba. Daga nan sai ya nufi gidansa cikin halin kunci da firgici, yana mai cike da tsoro game da matakin da sarkin zai ɗauka a kansa, muddin dai bai taho masa da abin da ya buƙata ba. Kuma dama wazirin yana da ‘ya'ya mata biyu kyawawa. Babbar ɗiyar tasa sunanta Shaharzad, Ita kuwa ƙaramar ana kiranta Dunyazad. Shahrazad ta kasance matashiya da ke da tarin ilimi fiye da yadda ake tunani. Ta karanci littattafan tarihi da labarun sarakuna da na al'ummomin da suka shuɗe. Ta karanci littattafai fiye da 1000 na tarihin magabata da sarakuna da mawaƙan da suka shuɗe. Yayin da Shahrazad ta ga mahaifinta waziri ya shigo gida cikin halin kunci da firgici, sai ta ce da shi, "Ya kai babana, me ya faru da kai? Me ya faru da kai haka? Na lura yanayinka ya canza. Da alamu akwai abin da ke akwai damuwa a tare da kai." Da wazirin ya ji waɗannan kalamai daga bakin ‘yar tasa, sai ya labarta mata abin da ya faru tsakaninsa da Sarki Shahriyar daga farko zuwa ƙarshe, da yadda sarkin ya yi barazanar halaka shi muddin dai bai taho masa da ɗiya mace budurwa ba. Sai Shahrazad ɗin ta ce da mahaifin nata, "Ya kai babana, ina haɗa ka da Allah, na haɗa ka da Allah ka aurar da ni ga wannan sarki. Na haɗa ka da Allah. Ya kai babana, na haɗa ka da Allah ka aurar da ni ga sarkin nan. Na amince da in rasa raina, ko in zama garkuwa ga ‘ya'ya mata, ko in zama garkuwa ga ‘ya'ya mata baki ɗaya. Ko in zama garkuwa ga ‘ya'ya mata baki ɗaya. Zan zama sanadin tsirar da su daga zaluncin sarkin nan." Sai mahaifin nata ya ce da ita, "Kul ya ke ‘yata, ina mai haɗa ki da Allah, kada ki sa rayuwarki cikin haɗari." Sai ta ce, "Babu makawa, ya zama dole ka yi hakan." Sai ya ce da ita, "Ina jiye miki tsoron kar irin abin da ya faru da jaki, ina jiye miki tsoron kar irin abin da ya faru da jaki da bujimi tare da manomi da attajiri ke ma ya ritsa da ke." Sai ta ce da shi, "Me ya faru da su?" Ya ce da ita, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa ya kasance a cikin wani gari akwai wani attajiri da ya mallaki dukiya da dabbobi masu yawa, kuma wannan attajiri mace ɗaya gare shi da ‘ya'ya uku. Kuma wannan attajiri mace ɗaya gare shi da ‘ya'ya uku. Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa baiwar fahimtar zancen dabbobi, kuma yana rayuwa ne a karkara. Daga cikin jimillar dabbobin da ke gidansa akwai jaki da bujimi." A nan ƙarshen kashi na ɗaya daga cikin Dare na Ɗaya ya zo. Domin ci gaba da sauraron labarin, a duba ƙasan wannan bidiyon akan YouTube channel ɗinmu mai suna Dare 1001. Za a ga link, sai a latsa, zai buɗe ci gaban labarin har zuwa ƙarshe. Ko kuma a shiga kafar YouTube a rubuta Dare na Ɗaya kashi na biyu. Za a same shi. Sai mun haɗu a kashi na biyu. Assalamu alaikum.